Wani sojan ƙarya a jihar Kano ya faɗa hannun sojojin gaskiya. Ko ban faɗa ba, kuma dai kun san akwai matsala, domin ko sojoji ba ƙaramin kishi ne da su ba idan aka shiga gonarsu. Ballantana kuma bayan ka shiga gonar tasu baka tsaya iyaka nan ba, sai kake aikata rashin gaskiya da sunansu. Don haka idan kai ka cibas da sojojin gaskiya a irin wannan yanayi, sai dai mu ce Allah ya raba lafiya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar cafke wani sojan gona wanda aka kama shi da zargin yin sata da kuma damfarar al'umma. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, shine tabbatar da wannan labarin ga manema labarai. Da yake ba da labarin, Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da cewa sojoji ne suka fara kama wannan sojan gona a unguwar Sabon Gari da ke jihar ta Kano, inda daga nan suka miƙa shi ga hukumar 'yan sanda. An kama wannan sojan gona da wayoyin hannu guda uku a tare da shi. A lokacin da yake amsa laifinsa da bakinsa, ya ce shi kwata-kwata ba soja ba ne, hasali ma ba shi da wata alaƙa da aikin tsaro. Zuwa yanzu dai, bincike ya tabbatar da cewa an ga wayoyin hannu guda biyu ƙirar iPhone a hannun wannan sojan gona, da sauran wayoyi ƙirar Infinix waɗanda ake zargin duka sato su yayi. A halin yanzu dai an tasa ƙeyar wannan sojan gona zuwa kotu domin ci gaba da bincike akan abubuwan da ya aikata. To Allah ya tsare mu da sharrin zuciya da kuma aikin da na sani. Amin summa amin. Ni ne Al-Amin Ibrahim, ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara. Mun gode.